إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma bari yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan yammacin na yau mai albarka, wato yammacin Alhamis, 8 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda ke Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, tarayyar Najeriya. Yan uwa basu manta ba, muna cikin sura na mai albarka, Suratu Yunus, kuma muna aya ta 62 zuwa 64, ayoyin da suka yi muna bayani akan abin da ya shafi wato waliyan Allah, siffofin waliyan Allah da kuma yadda ake iya zama wali, da kuma bisharori waɗanda Allah Subhanahu wata'ala yawa waliyan Allah alƙawali. Wannan abin da ainihin ayoyin nan suke koyarwa kenan, sifofin waliyan Allah da bisharorin da Allah Subhanahu wata'ala yawa waliyai da kuma yadda ake iya zama waliyi. Shine inda Allah yake cewa: ala, ku saurara, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lalle waliyan Allah babu tsoro a gare su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Su ne allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne suka yi imani ko suka kasance da taqawa. Lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a cikin rayuwar duniya, wa fil akhirah, suna da bushara a lahira. La tabdila li kalimatillah, babu canji ga kalmomin Allah. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma.
Mun sha bayani akan wa'innan abubuwa na siffofin waliyai da ainihin karamomi na waliyai da Allah yawa waliyai alkawali, da kuma ainihin abin da ya shafi wato aikin da mutum zai iya yi ya zama waliyin Allah. To wa'innan abubuwa duka gaba ɗaya mun karanta su. Yanzu karatunmu ya kai ga inda muke tattaunawa akan bambanci tsakanin waliyan Allah da kuma ainihin waliyan shaidan. Wannan shine abin da yanzu muke tattaunawa a kai. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati. Ya ku bani adama, ya ku zuriyar banu adama, kada ku yarda shaidan ya fitine ku kama akhraja abawaykum, kama yadda ya fitar da mahaifanku min aljannati, daga aljanna. Yanzu wa anhuma libasahuma, yana fisgar tufafinsu, liyuriyahuma sau'atihima, domin ya nuna masu munin su, tsirancinsu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu, shi shaidan yana ganin ku shi da kabilarsa, min haythu la tarawnahum, ta yadda ku ba ku ganin su. Inna ja'alna shayatina awliya'a lil ladzina la yu'minun. Mun sanya shaidanu su zama waliyai ga waɗanda ba su da imani. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna aba'ana, qalu wajadna 'alaiha aba'ana. Idan suka aikata wata alfasha, qalu sai su ce wajadna 'alaiha aba'ana, mun samu iyayenmu a kanta, wallahu amarana biha, Allah ne ya umarce mu da ita. Qul, ka ce, inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah baya umarni da aikin alfasha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, yanzu za ku dinga faɗa a wurin Allah abinda ba ku da ainihin ilimi a kansa. Qul, ka ce, amara rabbi bil qist, Ubangiji na yayi umarni da adalci. Wa aqimu wujuhakum, ku tsayar da fuskokinku, inda kulli masjidin, a wurin kowane masallaci. Wa da'uhu, ku roƙi Allah, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini a gare shi. Kama bada'akum ta'udun, kamar yadda Allah ya fare ku haka za ku dawo. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihimud dalala, wasu Allah ya shirya da su, wasu kuma kalmar azaba, kalmar halaka ta sauka a gare su. Innahum ittakhadhu shayatin awliya'a min dunil mu'minin, cewa sun riƙi shaidanu a matsayin waliyai kuma bayan mumunai. Wa yahsabuna annahum mutadun, suna tsammanin cewa su shiryayyu ne. Wa'annan ayoyi da muka karanta a yanzu a cikin Suratu Al'araf, wato daga aya ta 27 zuwa aya ta 30, Allah ya bambance muna tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. Idan muka sake koma a farkon ayoyin, za mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya tantance tsakanin waliyai na shaidan da waliyan Allah, inda Allah ya ce, ya bani adama la yaftinannakum shaytanu, ya ku banu adama, kada ku yarda shaidan ya fitine ku, kama akhraja abawaykum, kama yadda ya fitar da iyayenku, min aljannati, daga aljanna. Kaga tun nan take babu alaka mai kyau tsakanin shaidan da Adam da kuma ainihin Hawa'u, wa'inda su ne ainihin wato iyayen ɗan Adam, su ne iyayen mutane baki ɗaya.
To tun nan an fahimci cewa babu shiri a tsakani, akwai tsohuwar gaba mai munin gaske wadda hasada ita ce asalinta. Al'imamu Shafi'i da sauran malamai na sunna sun yi ittifaƙi idan gaba asalinta hasada ce, to ba ta da magani. Amma idan gaba asalinta saɓani ne, to shi yana da magani. Duk wata gaba da asalinta hasada ce, to ba ta da magani, domin maganinta shine sai radda abinda mai hasada yake hasada ya gushe ga wanda yake ba hasada, ni'imar da yake wa hasada ta gushe ga wancan ma'abuci ni'imar. To wannan yanzu mai hasada zai daina hasada kuma zai daina gaba. Amma muddin ba a samu wannan ba, to hasada ƙa'ima ba za ta gushewa ba. To akwai hasada tsakanin mahaifinmu Annabi Adamu da Shaidan. Kowa ya riga ya san hasada. An halicci ainihin Annabi Adamu da ƙasa, an halicci Shaidan da wuta. Aka ce Shaidan yawa Annabi Adamu sujuda, ce ba zai yi ba. Saboda me? Saboda ainihin ya san lokacin da aka halicci Annabi Adamu, kuma sannan Annabi Adamu da ƙasa aka halicce shi ko da wuta. Ƙaryarsa, ai wuta ta fi ainihin yambu tsarki, kuma ta fi shi ƙarfi, ta fi shi ainihin daraja. Haka Allah ya gaya ma, haka Adamu ya kabina Shaidan ya gaya ma Allah lokacin da Allah ya tambaye shi, me yasa baka yi sujuda ba? Yace ka halicce ni da wuta, shi ku ka halicce shi da yambo. Ya zan yi in yi sujuda ga mutumin da aka halitta da yambo? Kaga girman kai da hasada ya ja shi. To kaga tun nan yanzu ya haddasa sai an samar da matsala, domin abin da zai faru shine wannan zuriyar ta Annabi Adamu sai Shaidan ya ɗebi nashi, sannan waɗanda suke na Allah su kuma su zama suna na Allah, sai ya zama dole ana da na Shaidan, ana da ainihin na Allah. Yanzu anhuma libasahuma liyuriyahuma sau'atihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya alladhina la yu'minun. Allah ya ce mun sanya shaidanu su zama su ne waliyan waɗanda ba su da imani. To kaga kenan sai a ce wanda bai da imani shine waliyan shaidan, kuma shaidan shine waliyansa. Mai imani kuma mun karanta ayar jiya, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri. Allah shine waliyan masu imani, masu imani su ne waliyan Allah. Shaidan shine waliyan waɗanda ba su da imani, marasa imani su ne waliyan shaidan. Kaga yanzu an riga an raba hanya. Babban abin da ake so guda ne, mutum ya san a wace hanya yake tun wuri bai ƙware mashi ba. Domin idan mutum wuri ya riga ya ƙware mashi, ransa ya zo gargara lokacin zai mutu, to ko da ya fahimta, wannan fahimta ba ta da amfani. Mutum ya fahimta da wuri-wuri sai ya guje ma wannan tawaga ta sharri. Aka ce waɗanda suke mutanen kirki a abin waliyan shaidan, idza fa'alu fahishatan wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata mugun abu sai su ce sun wajadana alaiha aba'ana, mun gada ne, wato yan al'ada kenan, yan mun gada, wallahu amara na biha, kai Allah ma shi ya umarce mu da ita. To kaga wannan shine ɗabi'a ta waliyan shaidan. Shi waliyin shaidan baka isa ka ci gyaran shi ba, duk irin wa'azinka, duk hikimarka, duk tarin iliminka, duk mutuncinka, duk taƙawarka, idan ka zo za a kawa ainihin waliyin shaidan wa'azi, to ka tabbatar da zai kare kansa, kuma bai da ba zai rasa abin faɗa ba a koda yaushe. Kaji Allah ya ce lokacin suka aikata mummunan abu, idan aka yi inkari masu sai su ce sun isko iyayensu da kakanninsu a kai. Kai ba ma haka ba, Allah ya umarce su. Giyar da suke sha, bautar gwanki da suke yi, duk sauran miyagun abubuwan da suke yi gaba ɗaya sun isko iyayensu a ka, kuma sannan Allah ma ne ya umarce su a kai. Allah subhanahu ta'ala ke cewa ku ce Allah baya umarni da alfasha. Ka kalle da Allah yake mai musu da martani.
Kuna ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, za ku gaya ma Allah abin da ba ku da ilimi a kansa? Wannan abin da Allah tabaraka ta'ala yake challenging ɗinsu kenan. Qul, ka ce, amara rabbi bil qisti, Ubangiji na yayi umarni da yin adalci. Wa aqimu wujuhakum, kuma ku tsayar da fuskokinku, inda kulli masjidin. Wannan waliyan Allah kenan. Mukhlisin lahu din, kuna masu tsarkake addini a gare shi. Kama bada'akum ta'uduna, za ku kuma yadda aka halice ku. Sai Allah ce fariqan hada, wasu in suke kokowa tsakaninsu da ainihin shaidanu, Allah ya shirya da su. Wa'inda Allah ya shirya su ne waliyan Allah. Wa fariqan haqqa alaihimud dalala, wasu kuma bata ta hau kansu. Wannan wa'inda fada ta hau kansu ne waliyan shaidan. Innahum ittakhadhu shayatin awliya'a, wa'innan da ainihin suka zaɓi bata ko bata ta hau kansu, Allah ya ce sun riƙe shaidanu a matsayin waliyai min dunillahi, kuma bayan Allah. Wa yahsabuna, suna tsammanin annahum muhtadun, cewa shiryayyu ne. Kina ashe ko waliyan shaidan din miyagun suna nan ba su ebe ƙauna ba cewa akan daidai suke, ba su yanke ƙauna ba akan daidai suke. Bi ma'ana wani lokaci suna ganin kamar ma daidai suke, kamar sun yi kowa zama akan hanya madaidaiciya. Don haka ba abin mamaki ba ne ka isko waliyin shaidan yana wa'azi yana kuka, yana karatun ƙur'ani yana kuka, yana sadaka, yana abubuwa da yawa na ban mamaki, amma kuma waliyin shaidan ne. Ta ina za ka gano waliyin shaidan? A wajen aƙida sai za ka gano wannan waliyin shaidan ne. A wajen aƙida za ka gano. To saboda haka waliyin shaidan, kada ka tsammani idan ka ce mashi ba mutumin kware ba ne ya amince maka, ya ce eh, ya yarda shi ba mutumin kware ba ne. Hatta Fir'auna ma ai me ya faɗa? Abin da ya faɗa kenan ai, ya ce ina tsoron kar su ɓata maku addini, su bayyanar da ɓarna a bisa bayan. Ka riba shi Fir'auna ba, wai Fir'auna yake ce mu Annabi Musa maɓannaci, zai bayyana da ɓarna a bisa bayan ƙasa. Saboda haka yan uwa musulmi, mutanen duniya kashi biyu ne, babu kashi na uku: waliyan Allah, waliyan shaidan. Yana da kyau al'ummar musulmi su san haka. Babu waliyan Allah, waliyan shaidan musulmi, ba wannan. Duk wani musulmi waliyan Allah ne. Duk wani musulmi na duniya waliyan Allah ne. Duk wani wanda ba musulmi ba waliyin shaidan ne. Duk wani mai mummunan aƙida, ko da yana da awon musulunci, waliyin shaidan ne. Duk wani wanda yake da lahiyayyen aƙida, ko da yana aikata wasu miyagun ayyuka na laifi waɗanda ba su kai shirka ba, waliyin Allah ne. Sai dai waliyan takasa tana nan a matsayinta ta ƙasa-ƙasa, gwargwadon yake yadda yake nisantar abin da Allah ya haramta, to shikenan waliyan takasa na ƙara haɓaka. Gwargwadon yadda yake aikata abubuwan da Allah ya umarce shi, kuma waliyantaka za ta ƙara ƙarfi. Amma dai ina son in gaya ma 'yan uwa musulmi duk inda suke a duniya, maza da mata, mutanen duniya kala biyu ne. Duk wanda ka ji ya gaya maka mutanen duniya ba kala biyu ba ne, to ka tabbata cewa wannan mutum cikakken ɗan bidi'a ne, kuma yana son halakar da mutane. Daga waliyan Allah sai waliyan shaidan, babu na uku. Illa za ka iya zuwa ka zo ka ce a za ka yi tafsili, waliyan Allah ɗina sun kasa kashi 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 kashi, to wannan mun yadda maka ka yi kashe kashenka a cikin waliyan Allah. Yawa akwai musulmai, akwai mumunai, akwai muhsinai, kamar yadda ya zo a cikin sunna na maratibud dini. Akwai martaba ta musulunci, akwai martaba ta imani, akwai martaba ta ihsani. Bangaren abin da shahi waliyan shaidan, su ma sai ka ce martaba martaba ne. Wannan za mu karɓa maka cewa eh, martaba martaba ne. Akwai kafirai zalla arna, akwai maguzawa, kafirin ma kala kala ne, akwai ainihin mushrikai musulmi ne, Akwai mulhidai zindiƙai, akwai ilmaniyuna, akwai suna nan da yawan gaske. Akwai wani ma masallaci ne amma waliyin shedan ne. Masallaci ne amma waliyin shedan ne. Yawa, yanzu ka kalli wani mutum wani gani ya zauna akan ainihin akan wani tobuwa carbinsa. Kun san irin abin nan wanda ake dora igiya a kansa ana jan ruwa da shi, yana mai wanda yake da kamar rim. Idan aka ja sai ana jawo shi yana tafiya, yana shi ta yana juyawa. Ai ana sa shi a wajen jan rijiya, ai wajen idan aka sa guga a jawo ruwa, kamar taya ce tana ja, haka carbinsa yake can kololuwa, haka aka jera shi can sama, shi ko yana nan zaune yana jan shi. Ya ce to lafa an kawo ƙarshe, gashi da wani ƙaton rawani, waliyin shaidan ne. Wa ya gaya masa sai ya yi wannan shegan daga? Ba wanda ya gaya mashi, shaidan ya nuna mashi haka dan ya samu ya ribaci mutane. Auliya o shaitani kenan. To Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Al-imam Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa a cikin littafinsa Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, yace wa qala ta'ala wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Qala awwal ina gaba daidai yake ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Yanan Allah ya ce wa inna shayatina, lalle shaydanu, la yuhuna suna yin wahayi, ila awliyaihim, zuwa waliyansu, liyujadilukum, domin su yi jayayya da ku. Kaga ya nuna kenan karara akwai masu jayayya, waliyan shaidan, wanda zaka ga mutum kamar dai salihi, kamar dai ahlus sunna, kamar masoyin sunnan manzon Allah. Kai wani lokaci ma zai buɗi baki ce shi sunna, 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 amma wallahi waliyin shaidan ne. Ka bari tafiya ta tafiya ka gano cewa ahlus sunna ne ko kuma bid'iyyu ne, ila ma son zuciyarsa kawai yake bi. Wallahi tallahi Allah da ya kare mu daga sharrin shaitan. Wa qala al-Khalil alaihi salam ya abati inni akhafu an yamasaka azab min ar-rahman.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya kai babana, inni akhafu, ina tsoron, an yamasaka azabun, azaba ta shafe ka, min ar-rahman, daga ar-rahman. Ka kalli wannan balaga, a ce ar-rahmanu zai ma azaba, wato tayin rahama ce aka yi mashi. Kaga Allah ba shi ba ne mai faɗin rahama? Eh, ai rahama Allah ta yalwaci dukkan komi. Eh, Allah ba daga cikin kirarin da aka yi mashi zur rahama, mai rahama ake kiran shi. To amma shi wannan mai rahama nan zai shafa maka azaba, zai shafa maka azaba mai tsanani, fatakuna li shaytani waliya, ka kasance waliyi ga shaidan. Saboda haka ya nuna ƙarara akwai waliyan Allah, akwai waliyan shaidan. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi, inji Ibnu Taymiyya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku na kuka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, kada ku riƙi maƙiyana, maƙiyina ko maƙiyinku, auliya'a, su zama su ne ainihin masoyanku, su ne waliyanku. Kaga Allah ya hana ma ka riƙi maƙiyin Allah ya zama shine waliyinka. Idan ka yi haka ka zan waliyin shaidan. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna jefa musu soyayya. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, alhali sun kafirci abin da ya zo muku na gaskiya. Ga sunan yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, suna fitar da manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ku. An tuminu billahi rabbikum, dan ɗaya kun imani da Allah Ubangijinku. In kuntum kharajtum jihada fi sabili, in dai haku hito jihadi dan ɗauka karma Allah, wa bata ga amardati, dan neman yardata. Ga kunan tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna asirta masu soyayya, kuna nuna kuna so sa asirce, kuma kuna tura masu takarda a asirce, kuna faɗin sirrin manzon Allah da tanadin da manzon Allah ya yi don har masu a wajen yaƙi. Wa ana a'lamu bima akhafaytum wa ma a'lantum, kuma ni ina sane da abin da kuka ɓoye da abin da kuka ainihin bayyana. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata wannan daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, ya ɓace daga hanya madaidaiciya. Wannan ayoyi sun sauka ne akan wani bawan Allah wanda ake kira Wasil ibn Balta'a, Wasil bin Abi Balta'a, na manta sunan shi, amma dai ƙarshen yana ƙarewa bin Abi Balta'a, na wance sunansa ko a bawa bin na manta sunan shi. Tsohuwar kisa ce a waja na jita a Zaria tun wajajen 1980 ko 1970 dai haka nake tsammani ma na ji kisan nan a wurin wani malami yana tafsiri, kuma Allah ya sa ban tsaya na ta bibiyar kisa ba in haddace. Mun sa same ta a cikin wurare daban-daban, amma daidai kisa take shine an je wajen yaƙi ne, shi wannan bawan Allah da ainihin ake magana a kansa, ainihin ya samu kansa ne a wajen jihadi ta da manzon Allah, kuma ya halarci yaƙin Badar. Saboda haka da aka zo aka ɗaura yaƙi za a je ainihin a yaƙi ƙwarai shawa, sai wato ya rubuta takarda yana gaya ma ƙwarai shawa ga anan za a zo a yaƙe su, manzon Allah ya shirya tawaga za a zo a yaƙe su, saboda haka su taimaka su ba 'yan uwansa da ke can Makka kariya. Yana fadanci game da wannan. Nan da na aka saukar da wannan ayoyi ga Annabi Muhammadu, aka gaya masa, Jibril ya gaya manzon Allah cewa fa ga sirrin ka can an ainihin dunkule an ba wata mata, wannan mata ta saka a cikin ainihin tsorayenta ta ɓoye, za ta tafi ta je ta kai wannan a saƙo, kuma laya ce ɗauke da rubutu na sirrin manzon Allah. Nan take aka tura ainihin mazaje, ciki akwai Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu anhu wa ardahu. Suka cin mata, suka ce mata to ina abin da kike da shi na takarda? Ta ce ba ta da komai. Ali ɗan Abi Talib ya ce wallahi in baki yi ta takardar nan ba za mu yadda kaya ɗaya bayan ɗaya, ma'ana za a yi maki tsirara zindir haihuwar uwarki. To Allah ya ce ga ta can ta ɗauko takarda kuma ta ce ba ta takarda, Kuma manzon Allah ya turo, ai kasan dole za a yi mata tsirara. To lokacin mata masu kunya ne, mata masu kunya ne a wannan lokaci, akwai kunya. Yawa, ga ta dai ba musulma ba ce, amma akwai kunya. Sai ta yaka kawai ta ɗebe ke laya ta bayar, dunkule layar an yi ta ne don ba da labari. Aka an so takarda aka dawo. Da aka dawo shikenan jama'a suka yoru, suka ce wannan bawan Allah ya zama munafiki. Wannan bawan Allah yake cewa, Ibn Abi Balta'a din yake cewa, manzo Allah, kada ka yi man gaugawa, wallahi ni ba munafiki ba ne, bayan da komi a zuciyarta na munafiki. Dukkan ku gaba ɗaya kunan su Abubakar, su Umar, su waye su waye, ba wanda bai da wasu jagorori jigajigai a ainihin a Madina, abin a Makka, wanda za su iya kare mashi yan uwansa in ba ni ba. Don haka ni na yi ne don ƙware sha su ɗan raga ma yan uwana da suke ainihin Makka. Sai maza Allah ya ce ku ƙyale shi. Allah subhanahu wa ta'ala akwai abin da ya duba a cikin zukatan wanda suka halarci yaƙin Badar. Allah ya ce musu ku je ku aikata abin da kuke so, Allah ya gafarta maku. Don haka dama gafatacce ne, duk laihin da ya koda ya zama laifi, to kafin ya yi laihin tun an riga an yi kiliyarin ɗin laihin. To shi yasa sai aka sauka da wannan ayoyi ana ja hankali shi ga kuna bayyanar da soyayya gare su, kuna ɓoyewa, kuna bayyanar masu, alhali Allah ya sa abin da kuka ɓoye, ya sa abin da kuka bayyana. To sai Allah ce in yathqafukum.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Allah ya ci gaba da jan hankalin musulmai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su kuma radiyallahu anhum, dan kasu zama waliyan shaidan, su rungumi Allah, su rungumi manzon Allah, su rungumi ƴan uwansu mumunai. Allah ya ce in yathqafukum, idan suka samu sa'ar ku, yakunu lakum a'da'an, za su zama maku maƙiya, wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, su shinhiɗa maku hannayensu da ainihin halussansu bisu'i da mummunan abu, wa waddu law takfurun, suna ma fatan ku zama kun kafarta. Wannan ayoyi suna cikin Suratul Mumtahana daga aya ta 1 zuwa aya ta 5. Ku lura irin yadda Allah yake jan kunnen mumunai, yana hazzara su, yana tsawatar da su, yana masu hannunka mai sanda, yana masu matashiya. In wa'annan mutanen nan waliyan shaidan suka samu sa'a a kanku, to lallai za su shimfiɗa hannunku a kansu, a kanku, za su shimfiɗa hannunsu a kanku, za su shimfiɗa harshensu a kanku da munanawa. Kai, abinda ma ya fi wannan aibi shine ku kafarta, to za su so ku kafarta. Ku kalli fa abin da ya faru ainihin a Taraba. Mutane ne fa 'yan cikin cokali, mutane ne 'yan cikin cokali. Yau musulman Taraba da a ce suna jin musuluncin a jikinsu, wasunsu sun yadda da abokan zamansu maƙiyansu ne, sun yadda da abokan zamansu ba su fahimce su ba, kuma suna tsoronsu, kuma suna zuwa su da sharri, su haɗa kansu a zo wajen jefa ƙuri'a. To ba ma wani anne wanda zai sake shiga ma wani fati ya ce wai zai zo Ya ainihin yi takara. Ba ma zai iya, ba ma zai gwada ba. Sai dai ɗan can local government su inda suke ɗan yawa, kila su yi to su ɗan kansila ko ɗan ciyaman local government, amma hatta ɗan majalisa na jiha ba wanda zai iya ci a jihar Taraba in dai ba musulmi ba ne. To amma ka kalli 'yan kaɗan ɗin nan, saboda sun samu dama, dama suka samu dama, suka zo suke neman su nuna cewa babu wani musulmi a Taraba kwata-kwata, wai jiha su ce. Ba magana Taraba ba, hatta wannan Filato, wannan jihar Filato, wannan jihar Filato, da a ce musulman Filaton da gaske suke kuma suna da haɗin kai, duniya ba ta raba su ba, na rantse da Allah za su lankana ma arnan Filato darasi a ƙuri'ance, a siyasance. To amma ina? To amma su arnan Filato sun riga sun samu, hadda wani alfahari suke yi, suna bugun ƙasa, suna kartar ƙasa, wai ƙasarsu ta Jesus ce, ƙasar ta Jesus ce, ƙasa ce ta Annabi Isa. Annabi Isa bawan Allah ne. Mu muka hiko cancanta da Annabi Isa, ya ku Kiristocin Najeriya, domin mu iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yanmu har yanzu muna kiran da suna Isa. Iyayenmu da kakanninmu mata muna kiransu da 'ya'yanmu da jikokinmu muna kiransu Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa. Kuma mu a gare mu har yanzu Annabi Isa bai mutu ba, yana nan da ransa. Kuma mu ba wani arnin da muka yarda cewa wai ya soke Annabi Isa, ya sa wannan hannu an bankare ga wannan katako, an sa wannan hannu an bankare ga wannan katako, an ɗaure wayarsa, sannan an sa ainihin ƙafafunsa ƙasa, an buge kusa, wannan hannu an buge kusa, jinin shi ya tsiyaye. Mu wannan a gare mu walakantar da Annabi Isa ne. Annabi Isa mu a gare mu girmamawa ce a gare shi, girmamawa ce tsakaninmu da shi. Kuma Allah ya ɗauke shi can can yana sama, kuma mu a gare mu zai dawo. Saboda haka mu muka yi cancanta Annabi Isa, ba ku da kuke yawo da katako a wuya da motoci ba, cewa ga hoton shi na an gicce. Ko babanka ake yawo da katako gashi na an gice, ai ba girmamawa ba ce, ballantana Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yadda ma kawai da suka samu ga suna arfan suna kartar ƙasa. To musulmai da yanzu sun gano mutane da ba hankali suke da shi ba, ya kamata a nuna musu darasi. Duniya ba wanda yake son al'umma da zaman lahiya da kwanciyar hankali irin wanda ya yi imani da Annabi Isa, imani da Annabi Isa na gaskiya. Menene imani da Annabi Isa na gaskiya? Shine a yi imani da Annabi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar da shi Annabi Isa din yayi ishara zuwa gare shi. Saboda haka in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i. Kai, mafi bala'i shine wa waddu law takfurun, za su ma so ku kafarta. Idan kuka kafarta kun zan auliya wa shaytani cikakku. Allah ce lan tanfa'ukum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Allah ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, zumuntakku ba za ta amfane ku ba, wala auladukum ko ‘ya'yanku, yawmal qiyamati, ratashin alqiyama, yafsilu bainakum, Allah zai rabe tsakaninku, wallahu bima ta'maluna basir, Allah abin da kuke aikatawa yana gani. Qade.
قد كانت لكم إسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا لا تجعلنا فتنة.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ya ce lan tanfa'akum arhamukum, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyama yafsulu bainakum wallahu ma ta'maluna basir. Qad kanat lakum uswatun hasanatun, akwai kyakkyawan koyi a gare ku fi Ibrahim game da Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, iz qalu liqaumihim, yayin da suka ce mutanensu, inna bura'a'u minkum, mu mun kukuta, mun yi baran-baran da ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, da waɗanda suke bauta muku ma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa bada baina wa bainakum al adawatu wal baghdha'u, adawa ta faru tsakaninmu da ku da kuma ainihin kiyayya, abadan, har abada, hatta tuminu billahi wahada, har sai kun yi imani da Allah shi kadai, illa qaula Ibrahim li abihi, sai dai zancen Annabi Ibrahim ga babansa da yace la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay, zan nema maka gafara Allah amma ban iya mallaka komi a wurin Allah ba, Allah ba zan wa Allah dole ba. Rabbana alayka tawakkalna, Allah akan a gare ka muka dogara, wa ilaika anabana, gare ka kuma muka koma, wa ilaikal masir, gare ka makoma take. Rabbana la taj'alna fitnatan, Allah kada ka sanya mu a matsayin fitina, lil ladzina kafaru, ga kafirai, ya zama mu ne muka na su musulunta. Wa ghfir lana rabbana, ka gafarta muna ainihin ubangijinmu, ko kuma Allah kar ka sanya muna fitina za ta bulluwa daga kafirai ta cuce mu, innaka antal azizul hakim. Haka al-Imam Ibn Taymiyyah ya kawo wannan aya, yace ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwakum, har ya kace ila innaka antal azizul hakim a cikin littafin sa Al-Furqan bayna awliya'ir Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman, bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaytan. To da ya kawo wannan aya, idan mun kalli ayar muka kalle ta, ya nuna a tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan, to kawai dai sai dai alaka ta zumunta, amma dai ba alaka ta waliyantaka ba, ko ta jabantaka ko ta soyayya, sai dai alaka ta zumunta ko ta kasuwanci ko ta wani makamancin wannan, ko ta makwabtaka. Amma dai ka ce wannan shine majibincinka, shine waliyinka, shi kake so, to Allah tabaraka ta'ala ya haramta wannan. Da haka sai mai ƙoƙari abokinka ya zama aboki ne wanda zai ƙara maka imani, ba wanda zai ƙara rage maka imani ba. Dama ga lamarin da muke ciki. Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa yace karamatu sahabati wa tabi'in. Karatunmu na yanzu shine fitar da wasu karamomi na sahabbai da tabi'ai. Al-Imam Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa yace wa karamatu sahaba wa tabi'ina, karamomin sahabbai da tabi'ai ba'dahum bayan sahabbai, wasa'ir salihin da kuma karamomin sauran salihai, kathiratun jiddan, masu yawa ne ƙwarai da gaske. To mala sai fara kawo misalin karamomin waliyai, ma'ana sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai da tabi'in da sauran karamomi da sauran manyan malamai wanda su ba su cikin wancan ɓangaren. Wannan maganganu da malam ya ɗauko, kasan Ibn Taymiyyah babban malami ne, Yana da wahala ka ga ya ɗauko magana da ba ta da ainihin asali, sai dai a cikin wani littafi bai cika kawo isnadi ba, ko ya yi tarjihi ya ce magana da ya kawo ingantatta ce, yakan ɗauko ko ya ajiye, ya rage gare ka kai ka je ka yi bincike. Daga cikin karamomin waliyai da malam ya kawo wanda za mu karanta kamar yadda ya zubo su, wasu su mun bibiye su haka suke, shine mithlu ma kana Usaid ibn Hudayr, kamar yadda Usaid ibn Hudayr ya kasance ya qara'u suratul kahfi, yana karatu suratul kahfi cikin dare a gidansa. Fa nazala minas sama'i, sai wani abu ya sauko daga sama, mithlu dhulla, kamar wata inuwa, fiha amsalu suruji, a cikin inuwar kamar ainihin fititillu, kamar fitilu, kamar gwalab-gwalab a ciki, kamar gwalab. Aka ce wahiyar mala'ikatu, alhali mala'iku ne nazalat suka sauko liƙira'ati saboda karatun shi. Wannan hadisi ne ya inganta. Kaga nan Usaid ibn Hudayr sahabi ne, Abubakar bai samu wannan ba, Umar bai samu wannan ba, Usmanu bai samu wannan ba, Ali ibn Abi Talib bai samu wannan ba, amma ga abinan Usaid ibn Hudayr yana karatu, wani abu ya sauko kamar girgije da fitillu a ciki, yana karatu yana ƙara matsowa, yana karatu yana ƙara matsowa, yana karatu yana ƙara matsowa, dokinsa yana firgici, doki na jin tsoro. Da annabi ya ce da bai bari ba da sai sun sauko. To amma Allah subhanahu ta'ala ya kaddata sai ya bari sai suka koma. Sai annabi ya ce yaushe mala'iku ne. Yanzu wannan menene shi? Karama, karama, karama waliyai, karama waliyai. Saboda haka waliyai suna da karama. Haka kuma waliyan shaidan suna da wani abu mai kama da karama, amma tsafi ne. Ya kamata al'umma su fahimci wannan da kyau. Yawa, kaga yanzu kai din yanzu haka ni da kaina a matsayina na wanda ba malami ba, ba zan iya ganin wani in ce wani waliyi ne ba. Domin karatu ne zai baka cewa, iliminka zai baka cewa wannan wa mutum na Allah ne, domin aƙidarsa mai kyau ce, ayyukansa yadda yake a wajen sallah mai kyau ne, yana tsaye da sallah, yana azumi, yana abubuwa masu kyau wanda su zahirinsu bin sunnan manzon Allah yake yi. To sai a ce to karama ce. Usaid ibn Hudayr, wa yake shakka cewa wannan karama ce? Akwai mai shakka? Babu shakka, sahabin manzon Allah ne. Kuma wa yace mala'iku ne suka sauko? Manzon Allah ne. Mun samu karama waliyi ɗaya, shine Usaid ibn Hudayr. Amsal yace wa kanat al mala'ikatu tusallimu ala Imran ibn Husayn. Shi kuma Imran ibn Husayn, shi kuma mala'iku suke mace sallama, suna gaida shi. Kaga wannan menene? Karama ce. Wa abinan, kaga mutum na biyu kenan, ku riƙe sunayen mutane. Na uku, wa kana Suleiman wa Abu Darda, Suleiman da Abu Darda ya akulani fi sahafatin, suna cin abinci a cikin akushi. Fasabbahati safaha aw sabbaha ma fiha, sai akushi kawai yayi tasbihi ko kuma abincin yayi tasbihi. Shinkafa ta sha miya, kada sai shinkafa ta subhanallahi wa bihamdi, an yi abincin zai ci gaba kuwa, ko kuma akushi ce subhanallahi wa bihamdi. Wani abu sai sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu mutum na nawa muka ji kenan yanzu? Mutum na uku ko? Sannan sai Ubadu bin Bashir da Usaid bin Hudayr. Har yanzu an sake da ga mutumin mu ko? Usaid bin Hudayr. Kharaja, sun fita min inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah, fi lailatin muzlima, a cikin wani irin dare mai duhu. Fa adaa lahuma nurun, sai ga wani haske na masa haske, mithlu ɗarfi saudi, kamar kan bulala, kamar kan bulaliya, bulala. Fallan taraka, yayin da suka rabu, kowa zai je gidansa, iftaraqa da'u, sai ainihin hasken ya rabu, ma'ahu, mutane da su. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Wa hadha al-hadith bi tamamihi shiya. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس Anna rajulaini min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasu mutane guda biyu daga sahaban manzon Allah, kharaja, sun fita, min indin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi, fi lailatin muzlima, a cikin dare mai tsananin duhu, wa ma'ahuma mithl misbahaini, amma tare da su sai kawai kamar fitila guda biyu ce suke riƙe da ita, amma kuma tana haska musu duk inda suka tafi, tana haska musu, baina aidihima, a gabansu. Falan maftar ne suka rabu, wannan zai kama hanya ya gidan shi, wannan zai kama hanya ya gidan shi. Sara ma'a kulli wahidin minhuma wahidun, sai aka waye gari kowane daga cikinsu tashi fitila ta bi shi, ta shiga gabansa, tana haska mashi, hatta ata ahlahu, har ya je wajen iyalinsa. Sahihul Bukhari. Kun ji karama, amma an faɗi suna waɗanga mutane, amma nan Buhari bai sarrafa mutanen bai ce je mutane guda biyu, shine Ubadu bin Bishr da Usaid bin Hudayr. Su ne abokan juna, kuma kusan wajen unguwa guda suke, sun daɗe wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka fita cikin wani irin duhu, kawai sai ga wata kawai fitilu gabansu, kawai suna haska mu, suna haska mu, suna haska mu, suna haska musu. Da sai kai inda za su rabuwa suka rabu, kowane sai fitila guda ta bi shi tana haska mashi har gidan shi. To wannan karama waliyai kenan. Me yasa muka ce waga karama ce, ba dabo ba ne, ba tsahi ba ne? Saboda sahaba annabi Muhammadu ne, salihai ne. Da yanzu wani ƙato zai hito muna magana, muga ainihin muga ya hito muna nan ya mun san shi wani dan ƙarerin dan bid'a ne matsafi, mu ga shi tana tafiya a gabansa, sai mu karanta ayatul kursi, mu samu ta bulala mu dan kara mashi, kuma wallahi fitila za ta ɓaci. Allah Allah ya tila za mu ce kada ka batar da mutane, zo ka sha bulala. Yawwa, yan uwa, kuna fahimta da kyau? Irin wannan hitila tana iya hitowa ga boka, tana iya hitowa ga boka, yana tafiya ga hitila nan gaban shi, aljani ne a gaban nashi, aljani ne a gaban nashi, yana haska mashi. Kana karanta ayatul kursi shikenan ba ka sake ganin wannan abu. Amma idan salihi ne na gari, kamar yanzu Allah ramma ya yi dare ya kama hanya zai je Kuwait, sai muka ga hitila gaban sa, kawai za mu ce alhamdulillah, saboda Allah, wallahi tallahi sai mu ce wannan karama ce wallahi, saboda shi aqida gare shi lahiyayya ta sunna annabi Muhammadu, mahadacin alqur'ani ne, ba fasiki ba ne, ba mazinaci ba ne, ba mashayi giya ba ne, bai rubutu ga allon ƙarhe, bai da carbi mai kafa 1000. Da mun gashi da hitila tana haska sai mu ce alhamdulillah, mallan Kabiru, hani allaka ƙwarai. Sai mu ce amma kakka gaya ma kowa, domin kada a zo gidanka a fara layi kana ba da magani. To kai yanzu dan bid'a haka zai ce kawai ya ga hoton Abubakar shi kenan, shedan ne. Za mu ji su nan gaba, kada mu bata lokacin mu, mu ci gaba. Yake cewa wa qissatu Siddiq, haka qissa Abubakar Siddiq a cikin Buhari da Muslim, ai mun kawo ta jiya, ba sai mun maimaita ta ba ko? Abubakar Siddiq ya tayi da baki guda uku a gidan shi ko guda biyu, suka ci abinci, abinci na karuwa, abinci na karuwa, suna ci yana karuwa, har sai da suka gama ci aka abinci ya koma linki uku na abincin. Aka ci abincin gida, aka kai ma manzon Allah gaba ɗaya taro, aka naɗa mutane guda 12, kowane mutum da al'umma a gabansa, aka raba abincin nan, kowa ya ci ya ƙoshi. Asali abincin mutum uku ne, sai da ya koma asalin, sai da ya koma abincin mutane adadi mai yawa. To kaga mun karanta wancan hadisi. Ina ganin a nan ya kamata mu tsaya mu yi addu'a, mu yi salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma qasimna min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa mati'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Allah, muna roƙonka wannan zaɓe da aka ce za a ƙarasa, ina ganin ko Asabar ne aka sa rana, na dai ga an ce an sa ranar da za a sake zaɓe wuraren da ba a sake zaɓe ba. Allah, muna roƙonka duk wanda ya ci wancan zaɓe kuma ba alheri ba ne ga mutanensa, ya Allah, ka gware shi a wannan zaɓe da za a yi. Ya Allah, duk wanda ya faɗi zaɓe a wancan zaɓen da an ka yi, wanda yanzu ainihin zai hau amma alheri ne, to Allah tabaraka ta'ala ka ɗora shi. Allah, muna roƙonka ka ɗora muna, ka sake zaɓa muna, ka sake tace muna mutane za su zo mana alkhairi duniyar lahira a wannan sauran zaɓe da za a ƙarasawa. Allah, mun ban maka iko, mun ban maka zaɓi. Allah, muna roƙon ka zaɓa mana mutanen kirki kuma ka sa a yi wannan zaɓe da za a yi lami lahiya, a kuma gama shi lami lahiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.